Malama Aisha daga Najeriya take cewa mutum ne ya rantse ba zai yi abu ba, sai mahaifiyar ta ce dole sai ya yi. Idan ya yi dole sai ya yi kafara?
Eh, ƙwarai da gaske dole sai ya yi kafara. Ma na farko dai tukuna, idan mutum ya rantse kan cewa ba zai yi abu ba, dama dai ana rantsuwa ne akan abin da yake halal ne.
Na'am.
To ita kuma mahaifiya da'a gare ta wajibi ne, saboda haka ya rantse cewa ba zai yi abin da yake halal ba, ba abin da yake wajibi, kuma ga wajibi ya zo, ma mahaifiyarsa ta ce dole ya yi, to dole ya karya wannan rantsuwar ya je ya yi abin bisa umarnin mahaifiya, sannan kuma ya kafara ta rantsuwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa ala shay'in fara'a ghayrahu atqa lillahi minhu falyati alladhi huwa khair wal yukaffir an yamini. Duk wanda ya rantsuwa akan cewa ba zai aikata wani abu ba, sannan ya ga rashin aikata, wato sabanin wannan shine yafi tsoro ga Allah a ciki, to ya je abin da yake shine yafi tsoron Allah, sannan ya kafara rantsuwansa. Kaga abin da yake mafi tsoro ga Allah shine bin umarnin mahaifiya, bin umarnin mahaifiya, domin a ciki akwai yardar Allah. Shi yafi tsoron Allah bisa ta tsaya akan cewa ai ta yi rantsuwa. Allah ma ya haɗa irin wannan rantsuwar. Wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku sanya Allah ya zamanto shine wato za ku gittiya akan rantsaran ɗanku kan kada ku aikata aiki na nagarta ko aikin tsoron Allah ko yin sulhu tsakanin ko daidaita tsakanin mutane, sai ka ce gashi aiki ne kyakkyawa, ai na rantsi cewa ba zan yi ba. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, ya ce wallahi, wani a ɗayan riwayar hadisin ma ya dangana shi ga kansa ne, ya ce wallahi ba zan taɓa yin rantsuwa akan wani abu ba sannan na ga akasinsa shine ya fi tsoron Allah, face na zo wannan abin da yake shi ya fi tsoron Allah kuma na yi kafara ga rantsuwata. Kuma kafara ba wai azumi ba ce ba fa kawai mutlaƙan, ya kamata a kula. Kafarar rantsuwa ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su. In babu hali shine za a tafi zuwa ga azumi, sai in baka da hali. Mutum ba shi da abin da zai ci, ba shi da me rashin hali, wato baka da abin da yake sama da abin da za ka ci a wannan rana. Idan baka da abin da, in baka da, amma in kana da abin da za ka ci kuma har ya saura, za ka iya yin kafara ka ba mu miskinai 10, to ba za ka tafi kai azumi ba. In kai azumi kafara rantsuwa tana nan kanka, tunda nassin Alkur'ani haka ya ce, fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Allah cewa faman lam yajid, wanda bai samu ba.
Azumi shi na ƙarshe.
Azumi shine na ƙarshe.
Na'am.
Amma mutum ya ciyar ko ya tufatar da su. Tufatarwa kuma shine mace a sai mata, a mata, a bata riga mai tsawo wadda za ta rufe har saman kafanta da mayafi. Shi kuma namiji ko taguwa aka bashi, irin ta mutanen ka 'yan Sudan, in aka bashi doguwa wadda zulaika wadda zai yi sallah.
Arragi ce suke cewa.
Eh?
Arragi.
Arragi haka suke ce mata?
Irin wadda ake sa a cikin gida haka.
Eh, ko da irin ta ce, Malam Abdullahi kuma ya ce mata naqlul jama'i.
Jama'i.
Naqlul jama'i. Saboda lokacin nan an yi mutane an dawo daga jifa. In an dawo daga jifa an cire harami, kowa yake yana sayan ta 'yan riyal 10 sai ya sanya ta, sai a shiga mota bus ɗin naqlul jama'i a to harami, sai ya sanya ma rigar ita kanta naqlul jama'i.
Jama'i. To malam, nan da yake mu al'adunmu za ka sa riga da wando da hula, kenan ba dole ba ne sai.
Ba dole ba ne, aƙalla riga ɗaya wadda za ta rufe al'aura mutum zai, tunda mutum zai iya sallah da riga ɗaya. Shi yasa suka ce ai aƙallan abin da zai wadatar na kafara wajen tufatarwa shine tufar da mutum zai yi sallah da ita. Saboda haka ko gwado ka ba mutum gwado wanda zai ɗaura, ya ɗaura ta bayansa ɗin nan, ka ba ka tufatar da shi. Sai kuma ana duba al'ada ai, tunda Allah, ana duba al'ada, abin da yake a al'adar waje shi za a bayar.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.